Idan ka je sallan tarawihi, masu yin sallan tarawihi, in ka san zaka tashi sallan tahajjud bayan ka yi tarawihi, to idan ka yi tarawihi, idan za a yi ta wannan shafa'i da wuturi a masallacin, idan suna yin shafa'i da wuturi, to kar kai kai, kai kai. In kuma ba sa yi, shikenan, an hutar da kai. Amma in ka san zaka tashi da sallan tahajjud, to idan ka gama wannan ɗinka a tarawihin ka, to ka zauna, kar ka yi shafa'i da wuturi. An gane ko? Ka bari sai ka tashi tahajjud, ka gama sallan ka tukuna, sai ka yi shafa'i da wuturi. Wuturi so ɗaya ake yi a rana, kuma a ƙarshe ake. Manzon Allah ya hana yin wuturi so biyu a rana, kuma ana so in zaka yi wuturi ya zama shi zai zo a ƙarshe. Saboda haka in kana da tabbas zaka tashi cikin dare, to ka bari sai ka gama sallan ka, a ƙarshe sai ka yi shafa'i da wuturi. Amma kar ka yadda ka yi wuturi a asham, a sallan tarawihi a masallaci, kuma ka tashi cikin dare tahajjud ka ƙara yin shafa'i da wuturi. Wannan ya saba ma sunnan manzon Allah. Na'am, eh, zaka iya yin shafa'i ka bar wuturi, amma an fi so ka bar shafa'i da wuturin gaba ɗaya. Amma zaka iya barin shafa'i, zaka iya barin wuturi ka yi shafa'i. An fahimta? Zaka iya yin shafa'i ka bar wuturi. Wuturi dai ya zama shi sallan da zaka yi a ƙarshe. Kuma kar ka yadda ka yi wuturi so biyu a rana, ba a yi. Manzon Allah ya hana wannan. Wuturi so ɗaya ake yi.